أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه, وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم, ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 7 da watan Rabi'in al'awwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 10 da watan 9 watan Septamba miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan ƙasaitaccen birni na Tawa, jamhuriyar Nijar, wanda wannan shi ne darasi na 103 a jerin darussan da muke gabatarwa a mako, kuma darasi na biyu a cikin suratu Ali Imran. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. A satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 3 a cikin wannan sura, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Gabanin mu tashi a kasafin darasi, akwai wasu ababe guda biyu da nake so in yi magana a kansu. Abu na farin, tambaya ce da aka sha turowa game da sha'anin hukuncin, miye hukuncin tsayuwa a lokacin da aka biya da gawa. Kuna zaune a gefen hanya, sai al'umma ta rakayu gawa zuwa makabarta, to miye hukuncin tashi tsaye da ake yi? Wannan tambayar a kwanakin nan an yi min ita sufi a kilga. Ganin dacewar buƙata a majalisin tafsiri, al'umma za ta karu ta fa'idantu, shi ya sanya muka bijiro da ita, amma a tsarin karatunmu babu tsari na karanta tambayoyi. Malamai sun yi saɓani game da wannan hukuncin na miƙewa tsaye idan gawa ta wuce ko za a wuce da gawa, akan zance guda biyu shahararru. Zancen na farin shine cewa an kyamaci miƙewa tsaye idan gawa za a wuce da ita, makaruhi ne, matuƙar ba mutum yana cikin makabarta ba ne. A wajen makabarta ka miƙe dan gawa za a wuce da ita, to wannan makaruhi ne, kamar da malamai suka riga suka gabatar da zantutuka a kai, wanda kuma shine fatawar dukkanin mazahibul arba'a. Bittifaqil mazahibul arba'a, dukkanin sun yi ittifaqi, sun haɗu, sun yarda akan cewa an kyamaci miƙewa tsaye a lokacin da ake wucewa da gawa. Sai suka kawo dalilin su kamar haka. Hadisi ne na al-Imam Muslim, Allah ya ƙara masa rahma. Hadisin Ali dan Abi Talib, yardar Allah ta tabbata a gare sa, ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam thumma qa'ada.
Ali yana ba da labarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana miƙewa tsaye idan aka wuce da gawa ko za a wuce da gawa, to daga baya kuma sai ya daina tashi yake zama yake zaunawarsa. Da wannan al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Shafi suka ce miƙewa tsaye don wucewa da gawa abu ne wanda an shahi hukuncinsa a musulunci. A baya manzon Allah sallallahu yayi, amma kuma ƙarshen rayuwarsa sai ya daina tashi, shi kira cewa an shahi wannan hukunci. Wannan kuma shine magana ta farin kenan ko sai wanda suke ganin a wannan ƙarshe wanda suke ganin kuma al-insanu mukhayyar, an baiwa mutum zabi, wanda shine fatawar Ahmad, wata ruwaya cikin Ahmad ibn Hanbal da Ishaq da Ibn Habib da sauran malamai suka ce mukhayyarun, an baka zabi da dama, in kaga dama ka miƙe, in kaga dama ka zauna. Sai dai kuma sun yi ikhtilafi, sun yi saɓani wajen miƙewar wanda kuna cikin makabarta. Wasu suka ce a'a, idan mutum yana cikin makabarta ne to kada ya zauna sai an aji gawar ƙasa, ya miƙe tsaye kenan. Suka ce a'a, kun ba buƙatar wannan. Almuhim dai wannan shine zance na fari. Abu na biyu cewa mustahabbi ne. Gowar suke ganin abun nan fatawa ta biyu, tashi tsaye idan aka wuce da gawa ko a yayin da ake wucewa da gawa abu ne mustahabbi, an so kai, ba tilasta maka ba. Wanda wannan shine fatawar wasu daga cikin malaman Shafi'iyya, dan a haka al-Imam an-Nawawi ya tafi akai, da kuma wata ruwaya daga al-Imam Ahmad da wasu daga cikin malaman hadisi, da kuma fatawar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da malamin sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma ita ce fatawar Ibn Baz, ita ce fatawar Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala. Dukka suna ganin cewa an so ne in kaga dama ka miƙe, in kaga dama ka zauna. Suka kawo hadisi dalili kamar haka: hadisi al-Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 1311, da kuma hadisi al-Imam Muslim mai lamba 1960 daidai, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, ya ce marrat janazatun faqala laha rasulullah faqala laha rasul sallam faqama laha rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana muna zaune sai aka zo za a wuce da gawa, sai annabin Allah ya miƙe tsaye. Faqumna wa qumna ma'ahu, sai muka miƙe tare da manzon Allah. Ganin annabin Allah ya tashi ya sanya mu ba muka miƙe tsaye. Qulna sai fa qulna sai ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaha yahudiyya, ai wannan gawar da aka wuce da ita ba ma ta musulmi bace, gawar ba yahudiya ce, wadda aka wuce da gawarta mace ce kuma ba Yahuda ce, kiris abiga ce, tana kai addinin Annabi Musa, bace musulunta ba. Fa qala, sai annabi Allah ce innal mauta fazrun, kun ga mutuwa akwai firgici a cikin ta. Fa idza ra'aytumul janazata faqumu, idan kuka ga za a wuce da gawa to ku miƙe tsaye. To malamai su yi musu raddi akan wannan cewa wannan farkon musulunci, farkon al'amarin ne, amma a ƙarshen rayuwar manzon Allah baya miƙewa. Ina fatar amsar ta fito fili ko? Wallahu ta'ala a'lam. Abu na biyu, jajintawa ne wa ƴan uwa da ibtila'i ya same su a wannan kwanakin, kusan kwana sati ɗaya za a faɗa. Al'amurra sun faɗi wanda wannan abun ba iya tawo kaɗai ba, kusan ya haɗe dukkanin Nijar, kusan ba wata jiha a cikin jihohin Nijar guda takwas wanda ba a samu ibtila'i na ruwan sama ba. Wanda kuma al'amarin ba a Nijar kaɗai ba ya tsaya, ya haɗe kusan duniya ma baki ɗaya. Abinda malamai suke tunatar da mu a irin wannan gabar shine ababe guda biyu. Abu na fari, haraka ta jarrabawa, Allah yana jarrabar al'umma ne bisa dalilin abin da suke aiwatarwa. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da kaga ya same ku na musiba, na jarabawa, to wannan dalilin abin da ku kuka aiwata ne da hannayenku, ba dole ba sai kai. Wani fa yana iya shafa maka gelgel, kai ba kai ba, Amma wani yayi ba a hana ba, sai zamanto Allah ya jarrabi al'umma da wannan baki ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku tsoraci fitinar da in al'amarin hukumar ya taho baya tsayawa akan wanda yayi zalunci shi kadaya, wanda bai ma san hawa da sauka ba abin yana shafar sa. To sai mana suka ce kun ga haraka ta jarrabawa, to abu na farin Ubangiji yana son ya nuna mutane cewa su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, a takaita a rage akan abin da yake yin sabon Allah. Ba sai fa an ce maka ana saba ma Allah ba, hatta mahaukata sun san da ana sabon Allah a ƙasar nan. Me ya namu shine mu yi wa'azi, a tunatar, a ja hankali, wala Allah al'umma za ta rage. Sannan kuma abu na biyu, dan Allah yayi wa'azi wa al'umma baki ɗaya. Shi yasa suka ce, imani suka ce a cikin harka ta ibtila'i akwai hikimomi da Allah yake son ya tabbatar kamar haka. Abu na farko, Allah yana daga darajar masu imani, masu haƙuri, wato masu gaskiya. A duk lokacin da aka yi jarabawa, Ubangiji ya turo ibtila'i a cikin al'umma, to shine imani ba jarabawar tana daga darajar shi, tana daga daraja ta masu imani ta hanyar Allah zai ƙara musu falala. Domin hadisin Annabi Muhammad yake cewa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, in Allah ya so al'umma da alkhairi sai Allah ya jarrabe ta. To su masu imani idan jarrabawa ta shafe su, to a matsayin dan Allah ya daga darajar su ne, Allah yana son su. Mun bai karatun ko? Abu na biyu, dan Allah subhanahu wataala ya nuna wa mutane masu imani na gaske, kuma Allah ya nuna mutane maƙaryata. Mai imani kullum idan jarrabawa ta same shi baya tunani, baya cewa wani shi ne sila kaza da kaza. A'a, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da zai samu mai imani na jarrabawa, zuciyarsa yaqini yake da shi 100% ko dubu saman dubu cewa ba wani makhluki da yake da hannu cikin al'amari ne na Allah, kuma sai ya maida Allah al'amarinsa. Abu na uku jama'a, Allah yana karkare wa duk wanda aka jarraba yayi haƙuri, to Allah yana karkare masa kurakuransa, kuma Allah yana shafe masa zunubinsa. Akwai wanda ba Allah yana jarraba shi ne dan Allah ya karkare masa zunubinsa. Jarabawa tana zo mai imani dan ba Allah ya karkare masa zunubansa, ya yafe masa abin da ya aiwatar. Hadisi ya inganta daga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hatta ƙaya da za ta soki mai imani ya ce wash, in yi haƙuri sai Allah ya ba sa lada. A matsayin jarabawa ce ƙaya ba, to ina da wanda gidansa ya rushe gaba ɗaya. Kaga wannan wata ibtila'i ce da Allah yake son dan ya karkare wasu daga cikin bayinsa kurakurai, wanda kuma babu wanda ke yin wannan sewa sai Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu, wani lokaci kuma ita jarabawa hukuma ce wa kafirai da munafikai dalilin abin da suke aiwatarwa na zunubi. Akwai abin da in aka gansa tabbas wa'azi ne Allah yake wa duniya, yake azabtar da kafirai da munafikai. Su waye munafikai? Su ne masu tahiya gida biyu, su suna musulunci ana kafirci. Allah ya raba mu da su. To Allah yana musu hukuma ta hanyar turo da ibtila'i kala kala. Abu na ƙarshe, wa'azi Allah yake wa bayinsa baki ɗaya dan kowa ya koma Allah subhanahu wataala. Mu ji abin da Allah ya ce, falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce dan lokacin da Allah ya jarrabe ku, lokacin da Allah ya sanya ku cikin kunci da damuwa na rayuwa, ba ku maida ma Allah al'amarin shi ba, domin shi Allah shi ne man yujibul mudarra idza da'ahu. Duk wanda ke cikin kunci roki Allah, Allah na karɓar sa. To me yasa ba za ku koma Allah subhanahu wataala ba? Sai Allah ce walakin qasat qulubuhum, zukatan ne sun riga sun kekashe sun lalace, wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kuma shaytan ya zama to yana ƙawata musu abin da suke aiwatarwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu haƙuri baki ɗaya, kuma Allah ya masanya musu da mafi alkhairi. Sai kuma kira zuwa ga mutane guda biyu masu farko. Mutanen farko su ne masu kuɗi. A irin wannan halin da ake ciki jama'a, kowa ya san kansa kuma kowa ya san irin abin da Allah ya yi masa. Duk abin da kaga ka tara ba dabara kamar in dabara ce da tunani da iya kasuwanci da lissafi.
Wallahi akwai wani ubanka ne kuma bai da kodala a lissafi da iya kasuwanci, kai ka san ba warinka ba ne, sai Allah ya hana masa, kai Allah ya baka. To a irin wannan gabar in aka shiga cikin jarabawa, Allah yana son ya ga bayan Allah suna taimakawa ƴan uwansu. Amfanin zaman tare ke kenan, idan Allah ya jarrabe al'umma, to Allah yana son ya zamanto ana cuɗanyar juna, ana tallafa wa juna ta hanyar ba da gudunmuwa da duk abin da mutum zai iya. Ko da baka da ko abin da zaka bayar, ka dai jajanta wa mutum, kai masa addu'a, shi ma ba ƙaramin al'amari ba ne. Kai masa ta'aziyya, ka jajanta masa akan abin da ya faru, kuma kai masa addu'a, to wallahi ka biya. Ina fatar mun fahimta. Kar a je a koma faɗe-faɗen ai kun san gidan ruwa da kuka zauna wace ce, akwai abin da mutane ba su ganewa. Akwai mutanen da fa Allah ya jarrabe su sai sun zo sun koma su gina gidan kansu ba. Ina fatar mun fahimta. Su kuma wa'annan Allah ya musu, kuma sai Allah ya jarrabe su a cikin abin da shi Allah ya ba su. Ashe jajintawa ce gare mu zuwa gare su. Abu na biyu, kira zuwa ga gwamnati. Tsakani da Allah, nan muna da wasu matsaloli da muke fama da su, kuma ya kamata a ce mutane guda ku sun haɗu wajen magance wannan matsala ta cikin garin Tawa. Matsala ta farin sarakuna da malamai da masu kuɗi. So tari akwai ababe da suke fama da dama, suke faruwa da dama. Munan tsarin demokrasi, tsarin republic ne, ba tsarin federal ba ce gare mu. Federal shine kowace ƙasa, jiha za ta ci gashin kanta. To munan duk wanda ake turo mana a matsayin ma'aikaci, in ban da meri, kusan kowa turo shi ake, kowa arrêté ne ke nomin a nomin ne ake yi. To a irin wannan gurare in aka zo wata gaba, to akwai buƙatar ya zama to akwai haɗin kai tsakanin sarakunan gargajiya da malaman addini da masu kuɗi, ta hanyar duk wanda za a kama cikin gari idan baya yin abin da mu ɗan gari muke da buƙata, to sai a yi delegation a je cikin mutuntawa da karramawa a yi masa nasiha ga abin da talakawa suke da buƙata. Kusan fa malamai da sarakuna sun fi kowa kusa da al'umma, wallahi ba wanda yake kusa da al'umma kamar malamai da sarakuna. To duk abin da ke faruwa, saboda duk unguwa akwai hakimi, kuma duk abin da ke faruwa su hakiman suna zuwa suna faɗa wa sarakai, su kuma malamai da suna rayuwar cikin talakawan. To duk abin da ke faruwa sai a tattaru da su malamai da sarakunan da masu kuɗin, sai a zo su jagororin, ga buƙatuwar talakawa na unguwa kaza da unguwa kaza da unguwa kaza, hanyar ruwa ta toshe a unguwa kaza, akwai buƙatar a gyara. Gwamna ko mayor ko préfet, ku ɗauki matakin abin da ya kamata ku yi. Kaga idan aka yi wannan, yana da bambancin da ƴan ƙwarorin unguwa su zo wajen shi gwamna ko kuma wajen préfet ko wajen mayor. Ina fatan mun fahimta. Haka wannan gudunmuwa ce wasu malaman da sarakuna da kuma masu kuɗin. To me amfani masu cikin wannan abun? Akwai abin da in aka zo, kuna iya ku zo mairie ku ce kuna buƙatar a je a kai latiri ta unguwa, sai a ce muku babu kuɗin mai. Sai a ce to duka kuɗin man nawa ne? A jika 100 ne, to shikenan gashi, ai jika 100 za a samu kin buwaji nawa za a kai, da motar mairie ce, buwaji nawa za a kai. An taimaka wa al'umma ba ana. Ina fatan mun fahimta. Da haka dole sai sun zamanto suna da haɗin kai, kuma su dinga tuna, su dinga mu'amala da talakawan da dukkanin su. Ba ba da sallah ba kaɗai da aikin malamai, kuma ba zama saman kujerar mulki ba kaɗai da ita ce aikin sarakuna, sannan kuma ba kasuwanci ba kaɗai ne amfanin masu cikin al'umma. Damuwa da wadamuwar al'umma na daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Arama aya ta 3 za mu maimaita, nazzala alaikal kitaba, sai mu tashi gobe in Allah ya yarda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
من قبل.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi. Ubangiji ya sabkar maka da alkitab, Alqur'ani mai girma bil haqqi, ba kwankwanto, ba shakka, da gaskiya Allah ya saukar da shi dan a tsayar da adalci a cikin al'umma. Sannan kuma shi alqur'anin yana gaskata littattafan da suka gabace sa, shi ne ce musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata abin da ya gabata a kafin sa na littafai. Sai ce wa anzala tawrat. Kun ga nan lima bayna yadayhi, musaddiqan lima bayna yadayhi, sai Allah ya ambato littafi guda biyu, sai ce wa anzala Taurata wal injil. Allah ya saukar da littafin at-taura da kuma littafin injila. Ya riga ya gabata darasin baya cewa alqur'ani Allah ya sabkar wa manzon Allah shi a tsawon shekara 23, sabanin at-taura da Linjila an saukar da ita ne lokaci guda ɗaya jumlatan wahida. Shi kuma Qur'ani sabka guda biyu Allah ya masa, sabka ta fari daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, sauka ta biyu daga Baitul Izza zuwa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To Allah ce nazzala alaykal kitab bil haqq. Alqur'ani gaba ɗaya ba wani zance wanda ba da gaskiya ba ne a cikin, duk abin da ke cikin Alqur'ani gaskiya ne. Ƙaryata aya guda cikin Alqur'ani daidai yake da ƙaryata Alqur'ani baki ɗaya, kuma ƙaryata Alqur'ani kafirci ne. Jama'a mun fahimci karatun ko? Da haka idan mutum ya ƙaryata aya ɗaya a cikin Alƙur'ani yayi musunta, to ya kafircewa Alƙur'ani baki ɗaya, wanda ko ya kafircewa Alƙur'ani mai girma ya kafircewa Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce bil haqqi, da gaske uban subhanahu wataala ya sabkar da shi Alƙur'anin, babu shakka a cikinsa, babu ƙwanƙwanti, duk abin da ke cikinsa daga wajen Allah subhanahu wataala ne. Manzon Allah bai iya rubutu ba, bai iya karantawa ba, balantana ka ce shi ya je ya zauna ya rubuta ya tsara kayansa. Kuma Allah ya wa duk duniya ta haƙƙi cewa in kun iya fa'atu bi ashri ayat ashri suwari, in kun isa ku ka sura 10, aka zo sura ɗaya aka ce aya ɗaya, ba wanda ya isa ya kawo kwatankwacin Alqur'ani mai girma. Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Da aljannu duk duniyan nan da mutanen duk duniya a taro a yi wata kwamiti guda ɗaya, masu fikiran ba daƙiƙan ba, masu tunanin da ilimin, kowa ya gwada irin fikirarsa da tunaninsa akan a kawo wani abu da zai yi kama da Alƙur'ani. Allah ce wallahi sai an tashi kiyama ba za su iya ba, sai an tashi kiyama ba za a iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani mai girma ba. Sai Allah ce musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata abin da yake gabansa, duk abin da ke cikin wayancan littafan to Alqur'ani yana gaskata sa. Mafi girman abin da yake ciki shine ne shine a kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Dan ba wani annabi da ya zo duniya ba ce abin da yake kiran mutane zuwa da shi shine abota wa Allah. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Duk wani annabi da ya zo duniya abin da yake kira zuwa gare sa jama'a abota wa Allah, a nisanci bauta wa duk abin da ba Allah subhanahu wataala ba. Sai Allah ce wa anzala at-taurat, Allah ya saukar da littafin at-taura wa annabin Allah Annabi Musa. Sai ce kuma wal injil, kuma Allah ya saukar da littafin injila wa annabi Isa. Kalmar at-taura ta zo a cikin Alqur'ani guri guda 16. Idan ka ɗauko Qur'ani gaba ɗaya kaf, lafazin at-taura ya zo a wurare guda 16. Kuma duk inda Allah ya kawo at-taura, Allah zai hada shi da injila, banda wurare guda huɗu. Da haka injila ta zo cikin Qur'ani so nawa? So 12. Amma at-taura ta zo a cikin Alqur'ani a wurare guda 16. Kaɗan daga cikin waɗannan wuraren, a Ali Imran wannan aya ta farko, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, sai ce wa anzala at-taurata wal injila. Mun ji dai kenan ko? A nan gaba kuma cikin Ali Imran har yau Allah ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Hasbu wa yu'allimuhu alkitaba, zai sanar da su, zai karantar da su littafi, ya koyar da su littafin Allah subhanahu wataala, Alqur'ani kenan, wal hikma, da kuma hikima ta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce wat tawrat wal injil, da kuma littafin at-taura da injila.
Har yau a Ali Imran aya ta 50 Allah ce wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa li uhilla lakum ba'da alladhi harrama alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un. Yace wa musaddiqan lima bayna yadayya, yana mai gaskata abin da yake gaban sa na at-taura da Linjila. Min at-taurati, kaga na sa kawo at-taura kai ba kawo ba ka Linjila ba, min at-taura sai ce wa li uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, dan kuma na halitta muku abin da Allah ya haranta muku. Mun karanto akwai ababen da aka haranta wa banu Isra'il wanda mu halal ne a gunmu. Daga cikin su abu guda uku ba za mu iya manta da su ba, shine na farin an haranta musu aiki ranar Asabar, ko kuma kaga ba ranar da aka hana ka zuwa neman kuɗi, ko akwai da mutum bai ta neman kuɗi? Babu. Sannan kuma an haranta musu cin naman raƙumi, ba sa cin naman raƙumi. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya haranta musu dabbobi na ni'ima, kamar da muka yi bayani a cikin rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Sai ce fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku bi da'a. Haka Allah subhanahu wataala yana cewa ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim.
أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Afala Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi al-yahudu wan nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan me kuke jayayya game da sha'anin annabin Allah Annabi Ibrahim, kuna cewa na ku ne. Wama unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di, alhali Allah bai saukar da at-taura ba da injila sai bayan shudewar Annabi Ibrahim. Sai Allah ce wai afala ta'qilun, ko kuma ku da hankali ne? Domin wannan sura ta kuma ta dalilin sabkarta, Yahuda su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tattaunawa ga annabi game da sha'anin annabi Isa. Haka Allah ya ce kullu ta'am kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala at-taurat qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Shi ma'anan Allah ya ambaci at-taura, amma idan Allah ya ambaci at-taura, wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Allah ya jero at-taura har huri guda 16, Injila kuma a hurare guda nawa? Guda 12. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce min qablu hudan linnas, tun gabani ai ubai subhanahu wata'ala ya saukar da wannan alqur'ani, ai min qabli hada, tun gabani wannan alqur'ani, to littafin at-taura da injila hudan linnas, shari'a ce wa mutane. Kafin Allah ya saukar da alqur'ani, kafin Allah ya saukar da Injila, ita at-taura shari'a ce wa mutane suke tare da ita. Haka Linjila shari'a ce wa mutanen da aka baiwa linjilar. Haka alqur'ani shari'a ce wa mutanen da Allah ya baiwa alqur'ani. Ashe dukkanin littafan Allah subhanahu wataala suna dora mutum a tafarki nagartacce, a tafarki wanda yake miƙaƙe. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Inna hadha alquran, Allah ce tabbas wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga abin da yake mafi dacewa, mafi nagarta, Mafi tsarin al'amari. Shi yasa wallahi da abin duniya ba abin da ke seta mutum ya gyara mutum tunaninsa da kwakwalwarsa da rayuwarsa kamar Alƙur'ani mai girma. Idan mutum yana son ya waye a duniyance, to yayi ta'amali da Alƙur'ani mai girma. Idan kana son ka zamanto wayayyu cikin wayayyu a gobe alkiyama, Qur'ani zamanto abin da yake haska maka rayuwa a nan duniya ka waye, kuma alkiyama ka zamanto cikin wayayyu, domin Alƙur'ani yana kai mutum zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi sallah ce min tun gabanin sabkar Alƙur'ani, littafin At-Taura da littafin Injila hudan linnasi, shari'a ce wa mutane. To kowane mutane ne At-Taura take shari'a gare su da Injila? Malai suka ce a'a. Daga cikin al-Imam Ibn Kathir, al-Imam Al-Qurtubi, al-Imam Al-Tabari, al-Imam Al-Baghawi, al-Imam Ibn Ashur, duk sun kawo cewa Alƙur'ani shari'a ce wa masu tsoron Allah kare. Haka littafin At-Taura shari'a ce wa masu imani na wannan zamanin, masu jin tsoron Allah. Ashe ba kowane mutum ba ne Alƙur'ani yake zamantowa shari'a gare sa, sai wanda yake mai imani. Idan kaga an karanta Alƙur'ani mai girma, kaji ya sosa maka a rai, kana jin cewa ya natsar da kai, ya gyara maka rayuwa, wallahi zalika min alamatu min alamatil imani. Tabbas wannan alama ce daga cikin alamun imani. Ba wanda Qur'ani yake sanya shi ya natsu, ya gyaru, ya seta sa a hanya sai da imani. Idan mutum baya da imani, in ana karanta Qur'ani binjirewa ba yake ƙara yi, sai ji baya san Alqur'ani, baya jin daɗin Alqur'ani, baya natsuwa ana karanta Qur'ani, sai ga duk mutum hankalinsa ya tashi. Yanzu ka diba, mutum zai iya share awa 5, awa 3 yana kallon Hausa Indiya, amma ba zai iya baiwa Allah minti 15 ka saurari Alqur'ani mai girma ba. Wannan ba shakkar zuciyar ta lalace ta yadda Alqur'ani baya tasiri a cikinta. Amma duk mutum mai imani, in ana karanta Alqur'ani, malam, yana samun nishadi, yana samun ƙarfi, yana samun natsuwa da kwanciyar hankali. Karanta Alqur'ani da girma, Al-Anfal, Allah subhanahu
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Ala bi dhikrillah.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ce alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani zukatansu suna samun natsuwa ne ta hanyar ambatan Allah subhanahu wataala, ta hanyar karatun Alqur'ani mai girma. Sai Allah ce ala, ku saurara, idan ka rasa natsuwa a zuciya, firgici ya maka yawa, damuwa da takaicin duniya, sai Allah ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. In har kana son ka natsu, ka komo daidai ta normal a rayuwa, to ka zamanto kana cikin masu karanta Alqur'ani mai girma. Jama'a, mun fahimci karatun? Ba abin da ke gyara mutum kamar Alqur'ani mai girma. Innamal mu'minu alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Wa idza tuliyat
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Sai dai waɗanda ake cewa masu imani kadai su ne wanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatan suna razana, suna firgita, suna samun shauki ta an ambaci Allah subhanahu wataala. Wa idza tuliyat alaihim ayatihi, kuma in an karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai imanin ya karu a zuciyarsu. Sai Allah ce wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma sun dogara wa Allah subhanahu wataala. Allahumma ja'alna minhum. Jama'a, Qur'ani yana ƙara imani a zukatan mutum. Qur'ani yana sanya mutum ya setu, ya daidaita, ka gansa natsatsi. Shi yasa wallahi duk mai buƙatar natsuwa, duk rikicin mutum ya da lalacewa da abubuwa, in har ya kulla abota da Alƙur'ani mai girma ko, to ka gansa kamilin mutum natsatsi, ba abun da ke tada masa da hankali. Da za ka tsaya ka yi enquête de moralité a duniya, wanda suka fi kowa natsuwa a cikin al'umma makaranta Alƙur'ani mai girma. Dan akwai abu da duniya ba wanda ke da garantin wannan abu sai makaranta Alƙur'ani. Daga cikin jama'a, Akwai karewa da idanu lafiya. Duk mai karanta Alqur'ani mai girma, al-Imam al-Qurtubi ya ce Allah ba zai bari idanun su wulaƙanta ba kakin mutuwarsa. Allah yana tsare masa ganinsa albarkar Alqur'ani mai girma. To Allah ce min qablu hudan linnasi, ai wa'annan littafan kafin zuwa Alqur'ani shiriya ce wa mutane, amma masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wa anzala al-furqan, Ubangiji ya saukar da al-furqan. Idan ka ce al-furqan, abin da ake da al-furqan shine fariqun bainal haqqi wal batil, duk abin da yake rawa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal huda wad dalal, da kuma shiriya da bata, was sunna wal bid'a, da kuma sunna ya rawa tsakanin bid'a da sunna, kuma ya rawa tsakanin kafirci da imani. Shine al-furqan, abin da yake bambanta, ya tankade, ya nuna wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, wannan sunna ce, wannan bid'a ne, wannan imani ne, wannan kafirci ne, wannan shari'a ce, wannan bata ce. To shi ake cewa al-furqan. Alqur'ani mai girma kuma ubangi subhanahu wataala ya ambaci kalmar al-furqan so shida a cikin Alqur'ani. A hurare guda shida Allah ya ambaci al-furqan, amma a hurare guda biyu Allah yana nufin Alqur'ani ne, sauran wurin guda biyu kuma Allah nufin at-taura ne. Daga ciki Allah ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-furqan.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وأنزل
Hudan lin-nasi, hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda.
هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-qur'an, watan Ramadan wanda Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin sa, sai ce hudan lin-nasi, shiriya ne wa mutane, wa bayyinatin min al-huda wal furqan, sannan kuma yana bayyane, yana fayyace, yuwaddih, yana yin bayani daga shari'a da kuma al-furqan. Abinda ake da al-furqan nan ana nufin Alqur'ani mai girma. A wani wurin kuma Allah ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah ce tabarakallazi, albarka ta tabbata wanda, ko girma da ɗauka ya tabbata da wanda nazzala al-furqana, ya saukar da Alqur'ani mai girma, ala abdihi, akan bawansa, liyakuna lil alamina naziran, dan ya zamanto mai gargaɗi wa dukkanin al'ummar duniya baki ɗaya. A wani wurin kuma Allah yana kiran al-furqan ana nihin at-taura. A wurare guda biyu ya zo. A wuri na farko, Suratul Baqara aya ta 53, Allah ya ce wa id ataina Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلهم يهتدون.
La'allakum.
لعلكم تهتدون.
Allah ce wa id ataina Musa al-kitaba, ku tuna lokacin da muka baiwa Annabi Musa al-kitaba, littafin at-taura kenan ko? Sai Allah ya ce wal furqana, kaga sai aka yi atafi al-kitabu kinnan shi da al-furqan. Wal littafi da aka baiwa Annabi Musa shi da littafin at-taura. Sai Allah ce la'allakum tahtadun, dan dai ku zamanto shirin. Anbiya ma Allah ya mimita ya ce wa laqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء
Wa dhikran lil muttaqin.
وذكرا للمتقين.
Allah ya ce wa laqad ataina Musa wa Haruna al-furqan, haqiqan Musa Allah mun baiwa Annabi Musa al-furqan, wal littafi kenan at-taura, wanda yake raba tsakanin gaskiya da ƙarya, sunna, bid'a, imani da kafirci. Sai Allah ce wa diya'an, da kuma abun da yake haskakawa da haske, wa dhikran lil muttaqin, wa dhikra lil muttaqin, da kuma tunatarwa da wa'azi wa masu jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. To Alqur'ani mai girma ɗaya ne daga cikin sunayensa a ce Alfurqan, domin Alqur'ani yana da sunaye kusan malamai sun ƙirga kusan suna 90 na Alqur'ani mai girma, amma mafi girman sunan guda uku ne. Alqur'ani da sunaye guda uku manya manya, ashharuha, sun fi kowane suna shahara. Sunan farko shine Alqur'an, suna na biyu Alkitab, suna na uku Alfurqani. Kuma kowanne Qur'ani ya tabbatar da wannan. Da Allah yake cewa manzon sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, Allah ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim.
Kai kana samun ana lakanta maka wannan alqur'ani daga wanda yake alhakim, gwani, sannan kuma alhakim wanda al'alim, masani. Kaga wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Allah ya kira alqur'ani da suna alqur'ani. A wani hukurin kuma sai Allah ya kira shi da alkitabu, kamar da zuwa so farko su ta kafi, Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Godiya ta tabbata wa ubangijin da ya saukar wa bawansa littafi. Wa littafi kenan? Alqur'ani mai girma. Sai ce walam yaj'al lahu iwajan, ubangiji bai sanya karkata a cikin sa ba. A wani wurin kuma sai ka ci Allah ya kira alqur'ani da alfurqan, kamar da Allah ce innal ladina kafaru bi ayati, kamar da wannan ayar, min qabli hudan linnasi wa anzala alfurqana. Wa anzala alfurqana kinnan ala nihin alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai Allah ce innal ladina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadid. Tabbas wai suka kafirce wa Allah ko suka kafirce wa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya kafirce wa ayoyin Allah? Suka yi musu game da sha'anin ayoyin Allah, kuma suka yi inkarinta bayan an fayyace musu, an nuna musu gaskiya, an bambanta tsakanin ɗan duma da kabewa, an tankare tsakanin aya da tsakuwa, sun gano kowanne daga ciki, amma sai suka yi inkari, suka yi jayayya. To Allah ce lahum azabun shadid, suna da wata irin azaba mai tsanani. Malamai suka ce daga ce al'azabu shadid ko azabu shadid, suka ce la yuqaddiru qadara, irin abun da baka iya kwatanta girmanta. Azabun shadid azaba ce da mutum yayi kadan ya iya kwatanta girman wannan azabar. Sannan wala yudraku wasfa, kuma ba a iya hararo siffar irin wannan azabar. Shi Allah shine ya bar wa kansa sanin wannan azabar shadid. Mun baita azabun shadid azaba ce wanda mutum ba za ka iya gano girmanta ba. Kusan azaba da Allah yake mutane kala-kala ce. Shi yasa Allah ya tanadi mafi girman abin da ake Allah yake mutum azaba da shi a gobe kiyama shine wuta. Ita dai wannan wutar, da wannan ne shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam aka hana mu yin wa dabba ko mutum azaba da wuta. Baya halitta ka azabtar da mutum da wuta, a shari'ar Annabi Muhammad haramun ne. Hatta dabba ba za ka ɗauka ka sanya cikin wuta ba, dan ba wanda ke yin azaba da wuta sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Malaka gano hadarin yiwa hadarin sha'anin wuta. Jiya mun karanta hadisi cewa Annabi sallallahu ya tsine ma wanda yayi wa dabba alama ya mata wuta da huska, saboda ina maka girman al'amarin cewa ba a yi kowa azaba da wuta sai Allah subhanahu wataala. Ba wanda ke da damar yi wannan abin sai Allah madaukakin sarki. To innal ladina kafaru bi ayatin lahi, lalle tabbas wa'in suka kafirce da ayoyin Allah subhanahu wataala bayan sun gano ayoyin, an musu bayani, sun san su, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, azaba mai muni wanda ba wanda ya san wannan azabar sai Allah subhanahu wataala. Wallahu azizun, shi Allah azizun ne, ay qawiyyun, ubangiji mai ƙarfin gaske ne, la ya'jizuhu shay'un, ba wani abu da gagari Allah subhanahu wataala, ba wani abu da Allah wannan abun ya gagari ubangiji subhanahu wataala. Jama'a mun bace karatun, duk wani abu a duniya da kake ganin sa abu ne mai wuya, a wajen Allah abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Duk abin da kake gani abu ne mai tada hankali, mai sa mutum firgita, amma a wajen Allah subhanahu wataala ba wani abu ne. Shi Allah subhanahu wataala qawiyyun ne, mai ƙarfi ne wanda ba wanda ya isa ya tunkari Allah subhanahu wataala, domin Allah yana da rundunoni na yaƙi, kuma kullum rundunar Allah ce galibin suke cin nasara. Allah yana da rundunoni kala-kala na azabtar da bayi. In ka bijire wa Allah subhanahu wataala, Allah ya tana da al'amuran dama. Malam, wannan sauran haka dai in Allah ya barka da shi, sauran nan dai kadai kai ko baya cizon ka aka barka da kukan shi kadai, wallahi azaba ce. Ba haka ba ne?
Dan Allah kawai Allah ya ce kan ya cije ka, sai Allah ya turo maka ko dan misali ƙarami haka, sai ya turo maka dan sabro kwara miliyan 1 a ɗakin ka kai kadai. Tsakaninka da Allah, ko bai cije ka, kai ka san azabtar da kai. Ba ka bari a tada maka da hankali dai. Wannan dai kungurgumar ita kadai Allah ya sa ta fircik a cikin gidanka, wallahi tashi azaba ce. Wannan kudan Allah ya maka dab da su a gida, azaba ce. To Allah yana da hanyoyi na azabtar da bayi, amma a gobe kiyama ita azabun shadidin kin ba wanda ya san kalar ka sai shi Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wallahu azizun, shi Allah mabuwayi ne, mai ƙarfi ne, wanda babu wanda ya ba abin da ya gagari Allah subhanahu wataala. Sannan kuma zuntiqam, Allah mai ramuwar gayya ne wa duk wanda ya ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala, ya ƙaryata, yayi inkarin ayoyin Allah, yayi musu da waɗannan ayoyin, to Allah subhanahu wataala yana ramuwar gayya a kansa, saboda shi Allah shine wanda ya halicce sa. Idan ka ƙaryata ayoyin Allah, ka sawa manzannin Allah da Allah ya aiko, to shi kuma Allah in ya tashi shi ke zawa da nasa wa'azi. Sunna ce ta Allah, jama'a ku ji da kyau, sunna ce rabbaniya ta Ubangiji subhanahu wataala. Idan Allah ya turo annabi da sako, yayi wa'azi, yayi wa'azi, al'umma bata ji ba, to sai Allah ya ce wa annabi ja ya gefe, mu yanzu za mu yi namu wa'azi. Ko kun fahimta? Idan Allah ya turo annabi da sako, ya zo ya karantar da al'umma, ya wa'azatar, yayi duk abin da ya kamata yayi, al'umma ta ƙi yin imani, sai Allah ya ce wa annabi koma gefe, ni yanzu ni zai nawa wa'azi. Wallahi ba wani annabi da ya zo a duniya sai da Allah ya mutane sa wannan wa'azin. Ka dibi Annabi Musa, irin gugurmaya da yayi da Fir'auna, sai da Allah ya kare Annabi Musa, ya je ya je ya dawo, ya je ya dawo, ababe suka gabata da Fir'auna ya ki imani, sai Allah ya ce Musa, to abin da za a yi, lokacin yayi damun Allah yana baiwa mutum dama ne, in kuma ka kuskura ta wuce ka, to kuma an kare su naka so shi. Fir'auna ya shirya wurdinarsa, Allah ya tsara plan din da halaka Fir'auna. Ya tara duk abin da ake buƙata, mai mulki yake buƙata a duniya, Fir'auna na da shi. Kusan ba ta wata gwamnati mai ƙarfi ba a duniya kamar gwamnatin Fir'auna. Gashi da kuɗi, gashi da sojojin yaƙi, kuma ga kayan yaƙi. Allah ya tattara su gaba ɗaya suka bar garin, sai Allah ya matsar da su. Wa'azi ne ko ba wa'azi ba ne? Mutanen Annabi Lutu yayi wa'azi, yayi wa'azi, ba a ji ba, sai Allah ya turo mala'iku dan da musu wa'azin. Wa'azin kuma Allah halakarwa ne. Kai hatta mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya turo manzon Allah yayi wa'azi, kadi ba fa sai ne shekara 13 a garin Makka yana ta karantarwa, yana wa'azi, ba su yi imani ba. Sai Allah ce bar garin Makka, je garin Madina. Wa'azi zai mutanen Makka fa, wallahi wa'azi da Allah ya mutanen Makka. Sai Allah ya shirya, aka ba su dama a shekara ta biyu, aka ce yanzu kan an yarda ku je ku yaƙe su. Sai gashi an fito yaƙi na farko, yaƙin Badar. Yaƙin farko, yaƙin Badar. Sai ga manyan dukkanin kafirai da suka hana wa manzon Allah jin daɗi a garin Makka, suka addabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka munana wa al'umma. Sai ga su kowane kafiri ya fito, an haɗu, ga musulmai ga kafirai, kuma yawan kafiran ya linka na musulmai. Amma sai Allah idan ya musu wa'azi, duka manyan kuma sai aka kare da su, aka kashe su a wannan ranar. Sai Allah ya kadarkake su, abin da ba a taɓa tunani ba, abin da ba zato ba tsammani. Haka mu ma ba, idan aka yi mana wa'azi muka kasa bin wa'azin Allah, to sai Allah ya ce wa malamai ku jayi, sai Allah ya rasa wa'azi. Allah ya gafarta mana. Wallahu azizun zuntiqam. Kalmar Allahu, jama'a, mun taɓa faɗa cewa ta zo a cikin Alƙur'ani so 2699. Allah ya ambaci kalmar Allahu Allahu so 2699. Ita ce kalma mafi yawa a cikin Alƙur'ani da girma wanda Allah ya maimaita. Lafazin Allah sai da zo so 2395. Lillahi kuma ya zo so 114. Kalmar lillahi ta zo a Qur'ani so 114 da 144, afwan. Kalmar tallahi kuma ta zo so 9 a cikin Alqur'ani. Kalmar fallahu ta zo so 6 a Qur'ani. Kalmar billahi ta zo so 139.
Kalmar falillahi ta zo su shida a cikin Alqur'ani mai girma. Kalmar afa billahi ta zo so ɗaya a cikin Alqur'ani mai girma. Kalmar wallahu ta zo so 130 a cikin Alqur'ani mai girma. Lafazin wallahu azizun ya zo so bakwai a cikin Alqur'ani mai girma. Wallahu azizun zuntiqam ya zo so biyu a cikin Alqur'ani mai girma. Allah ce wallahu azizun zuntiqam. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ubangi subhanahu wataala ba wani abu da yake boyuwa gare sa, ba wani abu da yake boyewa Allah subhanahu wataala a cikin sararin samaniya ko kuma cikin ƙasa. Ba wata dabba ko mi karancinta da Allah bai santa ba kuma bai sa inda take ba. Ba wani abu da ke cikin sama Allah ba ce Allah ya sa inda yake. Wannan tana karanta da mu tsantsar muraqabar Allah ga halittunsa, yadda Allah yake bibiye da bayan halittarsa. Duk wani abu da ke cikin ƙasa na mutane da dabbobi da ƙwari da wacece, Allah ya san su, kuma Allah ya san adadin miliyan nawa ne ko biliyan nawa ne. Ba wata ƙwara, ba wata halitta a duniya ba ce Allah ya san adadinta. A kuma kowace jiha Allah ya san ɗa nawa ne, a kuma kowace ƙasa Allah ya san ɗa nawa ne, kuma a duk duniyar Allah ya san ɗa nawa ne. Yanzu fa duk mutanen duniya da ake cewa miliyar 7, duka estimation ce ake yi, alhalalan miliyar 8 ba kai ba, duka wannan hasashe ne, amma sanin adadin mutanen exact sai Allah subhanahu wataala. Shi Allah ya san duka itacen duniya gaba ɗaya, ba fatawa ba, duk inda wani icce yake Ubangiji ya san kowane nau'in ice, kuma Allah ya san ɗa nawa ne, kuma Allah ya san kowane ɗan ɗa nawa yake a shekara. Duk karatunka na agro, ba PhD kai ba, ko ka samu doctora, ka zama to ka samu doctora bila adadin, kai kaɗan ka iya gano cewa adadin itacen duniya ɗa nawa ne kuma ɗiya na suke yi a shekara. Shi Allah shi ne ya san wannan abin. Akwai can da kawai a shekara in yayi ya ƙare kuma ya mutu, sai da wani ya fito. To ba wani abu da yake boya ga Allah subhanahu wataala. Dan ka gano Allah ya san duk abin da ake yi. Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sannan kuma yubsiru dabiba namlatin sauda'a fi lailatin dhulma. Allah yana ganin tafiyar bakar tururuwa a cikin duhun dare a saman bakin dutse. Tururuwa baka, kun san tururuwa ko? To tururuwa a lokacin take tafiya a cikin duhun dare saman bakin dutse, Allah ya ganta, ya san inda ta dosa, kuma shi Allah shi ke bata arziki, shi ke ciyar da ita, kuma shi Allah ya tsara mu kowace halitta kwanakinta a duniya. Ta zace inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba wani abu da yake boyuwa wa Allah a cikin ƙasa, kuma ba wani abu da yake boyuwa wa Allah a cikin sararin samaniya. Duk abin da zaka yi, Allah yana gane ka. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shin baka san wanda ya halitta ba shine al-latif, wanda ke mai tausayi, sannan kuma al-khabir, mai ganin duk abin da bayan suke yi. Allah subhanahu wataala yana ganin duk abin da muke aiwatarwa. Sai ce huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Shi Allah shine ke wannan wata karatu ne na kimiyya, fasaha ce da kimiyya a nan. Huwa alladhi, shi Allah nan da yake ganin abin da ke cikin sararin sama, abin da ke ganin cikin ƙasa. Kaga duk wanda ke cikin sama Allah ya san adadin millimeter nawa ke da cikin sama. Haka cikin ƙasa Allah kadai ya san abin da ke da na ruwan. To shi shine wanda yusawwirukum fil arham, yake suranta ku a cikin mahaifar iyayenku kaifa yasha, yadda shi Allah ya ga dama. Allah shine wanda yake suranta ku, ma'ana yake halittar ku a cikin cikunan ko mahaifar iyayenku yadda shi Allah ya ga dama, ba yadda babanka yake so ko maka take so. Ganin damar Allah, yadda shi Allah ya ga dama haka zai yi ka. In Allah ya ga dama, ko da mutanen gidanku dogaye ne, sai Allah ya gaje, sai Allah shi gajere. Jama'a, ko baka ba ne?
Mutum nawa ne gidansu duk dogaye ne, shi gane dan wada a gidan, kuma wannan gidansu gajejjeru ne, sai Allah ya ci shi dogo. Kaifa yasha. Gidanku duk farare ne, sai Allah ya fitar da kai baki wulik. Kaifa yasha, yadda shi Allah ya ga dama. Kuna baƙaƙe kuma sai Allah ya fito da ɗanka ya zama to fari tas. Wannan kaifa yasha ake nan. Wani Allah ya shi mummuna, wani Allah ya shi kyakkyawa, wannan in ka gashi dai kamar ka ruga da gudu. Haka Allah ya ga dama ya yi sa kaifa yasha. Jama'a, mun bai karatun? A irin wannan ayar Ubangiji ya ta maimaita irin ta a Qur'ani kusan su uku. A Ghafir Allah yana cewa Allahu alladhi ja'ala lakum al-arda qararan was-samaa'a bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Shi Allah shine suranta ku, ya halitta ka tun asalin ka kana digon mani, ka zamanto jini, ka zamanto tsoka, ka zama aka sa kasusuwa, aka nimfasa, aka sa maka numfashi. Duka wannan aikin Allah ne. Mala'ikun ma sai sun ƙare su tambayi Allah, Allah namiji ne ko mace? Sai Allah ta amina shi mace kawai. Amma farkon halitta suka so wallahi ba sani ba. Suke juyar da wannan abun, Allah ya sa suke gudanar da wannan abun, amma ba sa iya gane wannan ɗa namiji ne ko mace, sai an zo ƙarshe sai su tambaye mai al'amarin da kansa, Allah wannan namiji ne ko mace? Sai Allah ya ce ko ku sashi mace. Kuma wallahi ba wanda ya sai mai da ka namiji, ko akwai? Babu. Kaifa yasha. Haka Allah ya ce khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Ubangiji sai ya kyautata surar ku. Jama'a, da Allah ya ga dama, da Allah ya ga dama, da Allah ya halicce ka yi maka labba, wallahi sai Allah ya cire labban, sai a barka da hakoran ga, amma sai Allah ya riɓe maka su. Ake maka hanci, kaji Allah ya ga dama ma da hancin sai ya koma saman goshi, ila da su komo ƙasa. Amma sai Allah ka dibe da Allah ya tsara ka fi ahsani taqwim, fi ayi suratin ma sha'a rakkaba. Ka dibi irin yadda Allah ya kera ka, ya gina ka kyakkyawa da kai. Allah ya maka hannaye farta guda biyar, kuma kowanne da aikin da yake, wani wanda wani baya iya shi. Ya maka kafafu, ya maka ciki, aka maka abin da ke narkar da abincin da zaka ci, gudan ya koma jinin, sauran kuma zaman to kazanta ka fitar da su. Hanyar fitarwa fa in Allah ya ga dama ya taushe maka ita, duk duniya wallahi ba wanda sai fitar maka da ita sai shi Allah. Ashe kaga Allah yana da minna akan dan annabi Adam, kaifa yasha. To Allah ya wa dan annabi Adam duka wannan ne fa dan manufa guda ɗaya, shine ka bauta wa Allah. Yace huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Sai ce la ilaha illa hu, ba wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ba wanda ya kamata a bauta ma sai Allah subhanahu wataala. Wani bai yahudi ya zo wajen annabi Muhammad ya ce ya Rasulullah, zai maka tambaya wanda wannan tambayar babu wanda ya san ansar ta sai annabi. In kai annabi ne zaka iya ba da ansa, amma in dai ba annabi to ba amsa ta ba. Wannan ansar tambayar annabawa kadai suka santa. Sai mu ce wace tambaya ce? Sai ce ya ake a gano ɗa namiji ne za a haifa ko kuma ɗiya mace za a haifa? Ya ne al'amarin halittar ɗa namiji da ɗiya mace? Manin nan dai guda ne, to ya ake yi namiji ya zama namiji, wata zama to mace? Sai annabin Allah ya ce idan digon mani namijin ya fara shiga a mahaifa ya galabaita, sai ya zama to namijin za a haifa. Idan kuma mace sai zama to kuma idan na mace ya rigaya sai zama to na mace za a haifa, sai zama to mace za a haifa. To tabbas wannan annabin Allah ne. Kuma cikin wannan fa akwai wani ilimi, akwai wani karatu mai zaman kansa, wata aya ce cikin ayoyin da ya kamata mutum ya salama Allah al'amarinsa. Ka dibe da mani da yake, irin yadda yake Allah yake juyar da shi, ake juyar da shi, ake juyar da shi, har Allah ya samar da da. In aka barka kai ba za ka iya yin komai wallahi. Ba wani abu da mutum, shi yasa tunanin ayoyin Allah abu ne da ke sa mutum ya waye a duniyance. Zaka gano kimiyya da fasaha cikin al'amarin da dama. Ai wannan tunanin ba ne bature yayi tunani sai ya gano cewa ashe ita kanta ɗiyan itace in ka ɗauko kaza da kaza, yanzu fa akwai itacen da asalin su ba su ba ne. Misali, kana ka ɗauko icen mangoro, ka hada da icen da abun nan da wani ice, sai ka hada sai su ba da wani icen daban kuma. Wannan wata kimiyya ce da aka ɗauko cikin ilimin Allah subhanahu wataala da ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri Lam yakun shay'an madhkura, sai ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. A ƙarƙashin min nutfatin amshajin nabtalihi suka ɗauko wannan kimiyyar cewa in ka da ice kaza da ice kaza suka zama to huɗu guda, sai su ba da wani ice kuma na musamman mai zaman kansa. Kun fahimci karatun? Ilimin waye wannan? An koya ne a wajen Allah subhanahu wataala. To Allah ya datar da mu, kuma ne ya kamata mu kwana. Abinda mun ka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kurakuran mu Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna tawassuli sunayen Allah al-Hayyu al-Qayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya sanya aljanna ta zama to makoman mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.